Auzu billah, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da wannan kafa mai albarka ta Muci TV. Ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lale maraba da sake kasancewa da mu a cikin wannan lokaci mai albarka, wanda muke kawo tunasarwa da faɗakarwa dangane da abin da ya shafi al'amura na yau da kullum wanda suka shafi addinin Musulunci. A yau insha Allahu ta'ala ina so na ja hankalinmu na yi nasiha gare mu baki ɗaya dangane da abin da ya shafi addu'a. Addu'a da muka sani ibada ce, addu'a huwal ibada. Addu'a ibada ce. Addu'a umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala daga bayinsa duk sanda suka shiga wani yanayi, duk sanda suka shiga a hali na wata buƙata, su roƙi Allah subhanahu wa ta'ala domin ya yaye musu, ya kawo musu ɗauki, ya kawo musu agaji, ya fitar da su daga tsananin da suke ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a kan cewa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya gaya muku ku roƙe shi zai amsa muku. Wannan umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala kan cewa zai amsa addu'ar bawansa a duk sanda ya roƙe shi. Haka nan ɗaya daga cikin masana zance ya yi magana ta hikima dangane da mahimmancin ibada da kuma kasantuwar Allah subhanahu wa ta'ala ƙofofinsa a buɗe suke domin ibada abin da bayinsa suka roƙa. Wani mawaƙi yake faɗa, yake cewa shi bawa yana yin fushi lokacin da aka roƙe shi, amma shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana yin fushi ne ga wanda baya roƙonsa. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bani adama hina yus'al yaghdabu. Allah yana fushi in ka bar roƙonsa. In ba ka ɗaga hannu kana gabatar masa da buƙata, Allah yakan yi fushi da bawa. Ya ce amma ɗan adam lokacin da ake roƙonsa, a lokacin ne yake nuna damuwa, a lokacin da ransa yake ɓaci. Muhimmancin addu'a ‘yan uwa musulmi abu ne da yake bayyane mun kalli tsawon tarihi na abubuwa mabambanta da suka faru wanda suka gwada tasiri na addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na mafificin halitta ya yi amfani da addu'a a gurare da dama, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo masa ɗauki, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo masa agaji. Dukkaninmu mun san abin da ya faru a yaƙi na Badar, ɗaya daga cikin manya-manyan yaƙoƙi da aka yi a wannan addini namu na Musulunci. A wannan rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna ya sanya gwiwoyinsa a ƙasa, ya ɗaga hannu yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, yana bambaɗanci da kirari da yabo da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yana yi wa Allah kirari akan Allah ya agaza masa da shi da sahabbansa a cikin wannan yaƙi. Hatta kai da bargon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko mayafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya zamanto ya faɗi. Sai na Abubakar ya zo ya lallashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tun da Ubangijinka ya maka umarni, babu shakka ya amsa maka abin da ka roƙa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan addu'a kuma Allah ya amsa masa. Ana akwai misalai da dama da suke gwada tasirin addu'a. Ko wani ɗaya daga cikin manyan malamai na ƙasashen Larabawa da yake ba da labari kan wani bawan Allah wanda ya samu cuta ta paralyze. Duk wani asibiti da ya kamata a je an je amma bai warke ba. Ƙarshe sai ya zamanto ya ɗarsu a zuciyarsa cewa ta yaya yana ta kashe kuɗi alhali ga wani waje da ya kamata ya tinkara domin neman magani, shi ne ya je ya umara. Ya je ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tafi ya je yi duk abin da zai yi na ibada. Yana zaune isa a matsar da kujerarsa kusa da ɗakin Ka'aba. Abin da yake wa Allah magiya shi ne, ya Ubangiji, ba zan tashi daga wannan wajen ba sai ka ba ni lafiya. Ba zan matsa daga wannan wajen ba sai ka warkar da ni. Yana zaune a kan kujerarsa wacce ake tura shi har bacci ya ɗauke shi saboda magiya da yake, ya yi kuka, ya yi kirari, ya yi yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bacin bacci ya ɗauke shi, a wannan baccin kamar mafarki yake, sai ya ji ana cewa tashi ka tafi, tashi ka tafi.
Bawan Allah nan yana farkawa ya miƙe sai gashi gaba ɗaya ya dawo jikinsa normal kamar bai wannan rashin lafiya. Wannan ya gwada mana tasirin addu'a. Da haka kenan, 'yan uwa musulmi, duk abin da yake damun mu ya tsaya mu yi addu'a. Mu roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ya yi alƙawari a kan cewa in bawansa ya roƙe shi, to zai amsa masa abin da ya roƙa. Allah Subhanahu wa ta'ala ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.